Suna ladabi su wane wane ya kai ya kama kafan takalmin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suna ladabi da su faɗi wannan ko. To in ka zo sai kai ka ɗauka, yaya za a ce takalmi ya fi mutum, mutum kuma shine ashraful khalq? An fahimta? Da kaza da kaza da kaza da ɗan adam, ɗan adam shine ashraful makhluqin. To ya zaka ce takalmi ya fi shi? Sai a ce a'a, ba takalmi aka fada ba, duk takalman duniya ai ba za su kai mutum ba, amma takalmin wa? Sai ka duba wanda aka danganta takalmin zuwa gare shi, shi zaka kalla ba takalmin ba. Ba haka ba ne ba? Gumin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka ce yafi komai kanshi. Gumi kowa na gudun gumi, na kanka ba kana gudu ne, amma ka ce na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba haka ba ne ba? Aka ce gashin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, rigar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kaza na manzon Allah, komai inda aka ce na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to kar ka kalli wannan abu.
To a nan ina son akwai wata hayaniya da yara suke a Facebook ta faɗin mai faɗi a manzon Allah takalminka ya fi kowa, ana ta cece ku ce. To da Allah ire-iren wayannan maganganu ya fi kyau masu imani su ringa barin su, dan Allah ku daina kutsawa cikin abin da ba za ku samu wata riba a ƙarƙashin wannan abin da kuka kutsawa. Sai wannan ya ce, sai wannan ya ce, wato sai ga mutum yana yin wata magana kamar yana son ya ƙasa da darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko kuma a hannu guda wani shi kuma ya haɗa tarko don wani ya faɗa a ce ya wulaƙanta darajar manzon Allah. To kaga ai bai kamata kai ka zama sanadin da ɗan uwanka zai shiga fitina ba. To yanda abin yake jama'a, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam takalminsa ya fi kowa gaskiya ne, kuna ji? Amma shi fifiko wani abu ne nisbi, fifiko ta wace fuska? Ko kun gani? Fifiko ta wace fuska? Kawai saboda takalmi yana takalmi, a saboda makwabtakarsa da jikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan ne ya bashi darajar da ɗin ya fi kowa. Amma fifikon wani fifiko ne fahimtacce da ma'anar cewa kai baka samu wannan darajar ba, ni ban samu ba, da haka wannan takalmi ya fi ka. Ba wai ana nufin ƙwallon takalmi yana gaba da mutum ba. Ai wani ya ce walaqad karramna bani adam, kuma yanzu takalmin manzo Allah ya fi na faɗi ba tsokarsa ya fi sai di Ali da ya ce ana min aliyin wa aliyun minni, ni ne Ali, Ali shine ni. Fifikon da ake nufi makwabtakarsa da jikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bashi wata daraja da sauran halitta ba su samu wannan ba, idan ba wani abu da shi ma Allah ya abuta shi da irin wannan fifikon. Shikenan, haza laysa illa. Da Allah baran ba ku wani ilimi. Mu a nan ƙasar Kano, kuna ji, alkyabba sarki ne kawai yake sa hularta, kun fahimta? To in ya kifa hular za ku ga wasu tuntaye a goshinsa, tuntu guda biyu ko guda uku, suna taɓa rawaninsa, suna taɓa goshinsa. Kun san sunan wannan tuntun? Wayayya ne, zare ne fa kawai. Kai tuntu, kai kwa meye kai? Amma a fada ka je gidan sarki, abin da suke kiran wannan zare wayayya ne. Domin yanzu idan ba wannan tuntun zare da zai taɓa rawanin sarki da goshinsa ba, waye sai zo ya taɓa goshin sarki? Kai ka gan shi? A nan tuntu ya fi ka ko bai fi ka ba? Amma yanzu idan na ce tuntu ya fi mai unguwa ana ko ya fi mai gari, ina nufin kawai wani tufkin zare yana gaba da mai unguwa, haka ake nufi? To shine magana an yi ta tsayawa ake a fahimci me magaza, me magana take so ta nuna. Kun fahimta? Sayan na Umar Ibn al-Khattab, halifan manzon Allah na biyu, ya ce na yi buri ina ma ni ba mutum Allah ya yi ni ba, a ce ina cikin ƙwayar gashin da yake jikin ƙirjin Abubakar. Yanzu gashin jikin Abubakar ya fi Umaru? Amma abin da yake nufi wannan gashin ai koyaushe suna tare da sai na Abubakar. Kaifa sai sanda ka zo kuka haɗu. Kaga nan kawai abin da ake nufi kenan. Saboda haka da Allah jama'a dinga fahimta abubuwa irin yadda suke, kuma a daina fito da karatu ta irin wannan kafa da zai zama sanadin fitina ga al'ummar musulmi. Me ya ribar ka dan wanka ya faɗa tarko ko ya faɗa rijiya?
Yanzu yana tsindimawa cikin matsalar rashin ganin girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya cutu, to kana faɗa alhaki. To ka gani, a madadin yani ka samu lada, sai zama ka samu alhaki. Shi yasa malamai suka ce malami idan zai karantarwa an haramta masa yin amfani da kalmomin da za su ɓoye saƙonsa. So ake ya isa matuƙa gurin yin gwari-gwari yadda kowa zai gani. Ina gani, ina fata gani. Shine al-uslubul ilmi, babbar miza, babban abin da uslubin karantarwa ya fice da shi shine a samu ilimin ya zama tas da kayi a gane. Ba ka cika da ilimi kayi ba a gane, wato mu iliminka ranar sagon mu ba ta da yawa. Ko an gani? Saboda haka Allah ya yi mana muwafaqa, Allah ya ba mu albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.